In ka buɗe YouTube channel, ya kamata a ce ka koyi, ka iya video editing, ba don komai ba saboda ka dinga gyara bidiyon ka. Sannan wannan software da za mu yi amfani da ita takan yi recording na screen kamar yadda muke bayani a nan. Gashi nan fuskar kwamfutar mu ne nan. A nan fuskar kwamfutar mu ne, amma gashi nan ta ya muke ɗauka da wannan software da za mu yi amfani da ita mu koyar da video editing. Wannan Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. A wannan bidiyon namu darasi ne akan yadda za ka koyi video editing, ma'ana yadda za ka koyi video editing. To, kamar yadda muka sani, video editing na da matuƙar muhimmanci musamman a wannan zamani da muke ciki. Ba don komai ba, video editing akan yi kakan koyi video editing domin ko ka zama video editor, ma'ana ka riƙa tallata kanka ta wani hanya? Ta hanyar Fiverr, inda za ka je ka yi rajista da kamfanin Fiverr. In ka yi rajista da wannan Fiverr ɗin, za ka saita kanka kamar yadda muka yi darasi a kansa. Za ka saita kanka a matsayin ka na video editor, ga irin kana video editing, ga kaza ga kaza ga kaza da kake yi, abin da ya shafi video editing. Za ga ana baka aiki, ana biyan ka, kana ɗan yin intro, za a turo ma muna son kai mana intro ko outro, duk a wannan darasinmu na Fiverr. Da haka yana nan a ƙasan wannan video description, za ka gani Fiverr full course. In ka shiga za ka ga cikakken bayani akan wannan shi yadda ake rajistar Fiverr ɗin. So idan ka je kai rajista, za ka yi rajista da Fiverr, za a dinga baka aiki, ana biyan ka da dollar da iya wannan. In kuma ba haka ba ma, misali wani yana so ya koyi video editing ne domin me? Domin YouTube channel, yana so ya fara ya buɗe YouTube channel. To in ka buɗe YouTube channel, ya kamata a ce ka koyi, ka iya video editing, ba don komai ba saboda ka dinga gyara bidiyon ka. Sannan wannan software da za mu yi amfani da ita takan yi recording na screen kamar yadda muke bayani a nan. Gashi nan fuskar kwamfutar mu ne nan. A nan fuskar kwamfutar mu ne, amma gashi nan ta ya muke ɗauka da wannan software da za mu yi amfani da ita mu koyar da video editing. Wannan darasi zai zama kaɗan kaɗan kaɗan, ma'ana zai zama guntu guntu, ko kuma in ce zai zama kashi kashi ne har zuwa lokacin da ya kamata a ce mun gama shi. To za mu yi cikakken bayani dukkan abin da ya kamata mutum ya sani akan wannan software ta video editing, in Allah ya yarda a wannan channel zai gani. Don haka idan baka yi subscribe ba, ka je ka danna alamar subscribe, domin duk lokacin da muka ɗaura ci gaban bidiyon da muke yi ko kuma wani sabon bidiyo wanda zai amfanar da al'umma, a sanar da kai. Sannan ita wannan channel an buɗe ta ne domin me? Domin wayar da kan al'ummar mu da nuna musu da koya musu abin da ya shafi harkokin technology, da kuma kawo sabbin technology, da kuma koya musu abin da ya shafi kwamfuta da ma wayar Android, kai da ma abin da ya shafi hanyar samun kuɗi ta intanet. Duk a wannan channel za a riƙa kawowa, ko kuma in ce wannan channel tana riƙa kawowa. So don haka za ka iya zuwa ka duba bidiyoyin da suke cikin wannan channel, ka duba wani bidiyo kake son ka koya, abin da ya shafi video editing ne, a blogging ne, a'a WordPress ne, duk a wannan channel in Allah ya yarda za a riƙa kawowa. Don haka in baka yi subscribe ba, ka je ka danna alamar subscribe. Sannan ka danna alamar subscribe, sai ka danna alamar ƙararrawa. Da haka duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai. So don haka akwai link da zan ajiye a ƙasan wannan bidiyo. In ka danna shi direct zai kai ka ina? Zai kai ka inda za ka je ka yi downloading wannan software ta video editing da za mu yi amfani da ita. Ba kowace software ba ce, kana danna link ɗin da ke ƙasa zai kawo maka fuska kamar haka. Yana kawo fuska kamar haka, cikakken bayani ne akan ita wannan software. Ka je can ƙasa za ka ga download, kana zuwa download sai ka danna shi. Zai kai ka inda za ka yi downloading wannan software. Sannan wannan software free ce, ba ta kuɗi ba ce, crack file ne za ka ɗauko, ma'ana cracking ne wannan. Amma baka bi ta wannan hanyar ba, bai zama lallai ka ɗauko free ɗinta ba. Wannan hanyar da muka nuna a nan za ka samu free version ɗinta wanda za ka yi amfani da shi. Sannan kuma wannan free ɗin crack ne, ma'ana ba wai free ba ce wanda za ka ce ba ta da wani features, tana da komai na wanda ta kuɗi ake biya duka. So don haka in ka sauko ƙasa kamar yadda nake sauka haka, idan ka sauko can ƙasa a nan gurin za ka ga an nuna maka abin nan a download full setup nan gurin. So da nan kuma password 123. Wannan password ɗin idan ka je ka yi downloading zai baka zip file. In kai extracting na file ɗin, ma'ana in kai unzip ɗinsa, Zai ce ka sa password, sai ka sa wannan 123 ɗin. Sannan bayan ka yi downloading wannan, ya yi downloading, sai ka je nan wannan, sai ka danna "How to install this software". Za su nuna maka, za ka kalli bidiyo yadda za ka yi installing wannan software exactly. So don haka sai ka danna shi, zai nuna maka bidiyo a ƙasan nan. Gashi dan bidiyo. Wannan bidiyo in ka tsaya ka bi shi daki daki yadda suka bi, haka za ka bi kai ma ka yi installing wannan software. Saboda abin da ya sa ba za mu yi installing akan computer mu ba don komai ba, saboda kullum ana canja version ɗin, kullum ana canja version ɗinta. So ta iya yiwuwa wannan bidiyo ka kalle shi lokacin da muka yi shi ya jima, kai kuma a lokacin da ka kalle shi ya kuma ya kai wajen shekara ma misali. To kaga in ka bi wannan step ɗin, to za ka ga step ne da za ka iya ko da sabon file ne, ko ma'ana ko da sabon new one ne, za ka iya downloading ɗinsa a nan. So don haka sai ka kalli wannan, ka danna. So in ka ga dama ma, ko da ma bai buɗe ma nan ba, za ka iya download wannan shi kansa bidiyon. A nan za ka yi downloading bidiyo, gashi nan "Download guide video". Sai ka yi downloading bidiyon nan. Sannan shi kuma a can baya sai ka je inda muka shiga nan, nan kenan, sai ka yi downloading setup. Bayan ka gama downloading setup, dama already ka je ka yi downloading wannan shi bidiyon. To sai ka kalli wannan bidiyon daki daki yadda suka yi, kai ma haka za ka yi a kwamfutar ka. So don haka za ka same ta bayan ka gama installing, za ka same ta a gaban kwamfutar ka kamar haka. Kana samun ta, za ka same ta guda biyu, ga guda ɗaya koriya, ga guda ɗaya ja. Wannan guda ɗaya ja ɗin ta recording ne, ta screen record ne, kamar ka yi screen, ka yi recording na wannan abin da ya shafi wannan fuskar. So da haka ita kuma wannan ta ita ce Camtasia ɗin da ake amfani da ita, ma'ana ita ce wadda za ka yi me, ita ce wadda za ka yi, za ka danna, kana danna double click a kanta, gashi nan za mu danna ta buɗe mana. So idan ka danna za ta kama fuska kamar haka, sai ka danna yes, sai ka ɗan jira ta saboda tana da ɗan nauyi. To kana danna nan za ta kama fuska kamar haka. To tana kama fuska kamar haka, za ka ɗan jira ta ta gama warning ɗinta. So idan ta gama warning ɗinta za ta kama fuska, za ta iya kama fuska kamar haka. Nan new project za ka gani, sai ka danna new project. To kana danna new project za ta kama fuska kamar haka. To amma ni tunda na taɓa buɗe ta ba za ta kama, za ta kama, ba za ta kama kai tunda baka taɓa buɗewa ba za ta kama fuska kamar haka ba. Za ta kama waɗansu tutorial yadda za ka ta ɗan bayanin bidiyoyi da waye da waye, sai kai cancel. Kana cancel zai ba ka fuska kamar haka. Yana baka fuska kamar haka. Abu na farko da zaka fara yi shine, ko kuma mu ce bayani na farko da mu fara yi shine, a taƙaice bari mu fara bayani akan wannan shi file ɗin na farko. Na farko abin da ya shafi new project, a nan za ka yi new project sai ka danna wannan file ɗin. In kuma za ka yi, akwai project ɗin akan kayi template, sai ka yi amfani da wannan from computer kenan, from template ɗin. Amma dai a yanzu na farko kai ba za ka gane wannan ba sai mun yi bidiyo, mun yi project akan wannan bidiyo. Sannan ga abin da ya shafi open project, in misali bayan ka ɗauko za ka yi opening na project ɗin ka buɗe shi. Nan kuma save ne, nan ma save as ne in kana son ka canza format ɗin MP, format ɗin irin MP4 irin 10 wani abu ne ko 7 wani abu, 720 ne ko 10 1080 ne, to a nan za ka iya canja shi. Save project template gashi nan shi ma daban ne. In kana son kai bayan ka yi bidiyon kana son ka saita wannan, ka yi saving wannan project ɗin as a template, to za ka yi amfani da nan. Export kuma kana da wani bidiyon ka da za ka ɗauko shi import, ka yi importing ɗinsa, ka ɗauko shi ka yi amfani da shi a cikin nan, gashi nan zai baka option na Google Drive. Nan kuma export gashi nan, in za ka yi exporting, ma'ana in za ka yi zipping wannan bidiyon ko wani abu makamancin haka. A nan kuma gashi nan project setting. To wannan project setting ɗin yana da matuƙar muhimmanci. Abu na farko zai ma bayani akan shi abin da ya shafi wannan. Da haka bari mu shige shi, shi wannan ka gan shi amfaninsa. Za mu yi bayanin amfanin ta ne ba don komai ba saboda kai mai koyo ka kalli ka ga amfanin komai. In ya so sai mu zo mu yi project akan shi wannan, ita wannan software. So abu na farko da kake gani a nan gurin gashi nan, bayan mun danna project abin nan project settings, nan gurin da kake gani in ka danna shi, ma'ana canvas dimension nan kenan, shi ake kira canvas. Nan gurin gaba ɗaya gashi nan, wannan baƙin wajen shi ake kira canvas. Duk aikin da zaka yi, duk girman bidiyon da zaka yi a cikin wannan canvas ɗin zaka yi shi, setting da zaka yi. So da haka in ka danna wani alamar kibiya ta ƙasa zai baka option ga sunan kamar kaca-kaca ga sunan a ƙasa. So don haka nan suka ce white screen. White screen shine kamar abin da ya shafi computer, TV da sauransu. So me kake son, wani format kake son bidiyon ya kasance? Gashi nan 4K ne kake son nauyin bidiyon, ko kuma HD 10 abin nan 1080p kake son ya kasance, ko kuma gashi nan 720 kake so ya kasance HD. To in kuma social media ne, ga na Instagram, ga site ɗin Instagram, gashi nan mun zo kan, in kuna kallo nan, gashi nan canvas ɗin yana canja. Bari mu zo dukkan wanda muka zo canvas zai canja, duk wanda kan da muka zo zai canja. Gashi muka zo kan Instagram, gashi ya canja. Wannan ɗan baƙin abin gashi nan yana canjawa. Gashi nan Facebook abin nan cover video, nan iPhone, gashi nan canvas ɗin a cikin canvas ɗin iPhone, nan ma iPad ne, gashi nan duk da sauransu. To amma abin da zaka fara yi, na baka ka zaɓi wannan mai 1020 1080 ɗin nan, shi ya kamata ka yi setting in computer, inda computer zaka yi aiki kenan. Sai nan kuma width, girmanta da waye zaka yi da faɗin zaka yi ƙara. To amma tunda ka riga ka zaɓi wannan, ba ka yi ba ƙara wannan. Sai nan color, color ne wannan da muke ganin nan baƙi ne. Abin da zaka fara yi a nan shi da zaka canja wannan. In ka sa ja, to zaka iya barin sa ja saboda ka ji daɗin aikin ka. In ka ga dama zaka bari haka, in ka ga dama kuma zaka bar shi a baƙi. So da haka tunda bari kawai mu bar shi a haka mu, sai ka yi applying nan gurin, sai ka danna applying. Nan canvas ɗin shine background ɗin bidiyon ka. Duk bidiyon ka in dai background ɗin baka gyara ba zai zama a baƙi, amma kuma in ka dawo ka cike bidiyon zai zama ba baƙi ba, zai zama me? Zai zama kalar shi bidiyon. Da haka dai a cikin bidiyon zaka fahimci ko ma me muke nufi da wannan. So da haka a nan ƙasa nan kuma gashi nan nan setting muka gama, gashi nan zaka yi sign up. Idan ka yi sign up, duk aikin da za ka yi in datar ka buɗe ne, aikin ka za su zauna a wannan database na su wannan Camtasia ɗin, zai zauna a database ɗin su. Don haka zaka iya aikin ka a duk ƙasar da kake, a duk inda kake, zaka iya aikin ka online na wannan video editing ɗin in kai sign up kenan. In kuma kai sign up ba, shikenan, sai ka tafi da computer ka. Nan kuma new recording, kana son ka fara recording, in kana danna zai fara mana recording. To mun riga muna recording ɗin, da haka ba zai yi mu sake yi ba. So nan kuma connecting the device ɗinka. Nan in kai connecting the device, in ka danna shi zai baka option kamar haka. Bari ya kawo. So kamar yadda muke gani a nan, a wayarka in kana da wani bidiyo ko photo ko wasu abubuwa a nan gurin, za ka iya installing na shi wannan application ɗin. Gashi nan abin nan, za ka rubuta TechSmith mobile app from gashi nan techsmith.com. In ka ɗaura akan wayarka za ka yi connecting, za ka yi scanning. In ka yi scanning, so da haka ita wannan Camtasia taka ta cikin wannan kwamfutar da wayarka za su yi connecting. Idan suka yi connecting, amma sai ka yi sign up ɗin nan, wannan sign in ɗin nan da muka ce gashi nan, gashi nan anan wannan muka gan shi a wajen setting, sai ka yi sign up. In ka yi sign up ɗinsa, to abin da za ka fara yi sai ka yi scanning. In ka yi scanning, so za ka iya ɗaukar duk abin da yake cikin wayarka ka ɗauka ajiye shi, ka yi amfani ka yi editing da shi a kwamfutar ka. Shine amfanin shi wannan abin nan ɗin, mobile connecting ɗin. So da haka abin da za ka yi a nan gurin, sai kuma abin da ya shafi shi wannan manage team. Manage team shine da aikin da za ka yi team ɗin gaba ɗaya shi wannan abin nan ɗin ya zama wani kala. Da haka bari mu shiga ka ga sample ɗinsa. Misali team gashi nan, duk wani bidiyo in ka bashi duk kala da ka bayar a nan. Misali yanzu in mun riga mun sa wannan handle ɗin, misali in muka sako wani abu wanda zai dinga bamu in rubutu sunan mutum, misali in kana kallo a gidan TV za ga sunan mutum ya fito da wani kala da waye. To kamar misalin irin wannan, to kai zaka bashi colour. Nan gurin gashi nan green ne, so muna son za mu iya canja shi. Bari mu gwada canja shi mu gani, mu gwada cewa ya koma ja. So kun gani nan gurin ya koma ja kamar yadda muka canja. So anan zaka canja duk irin nau'in kalan da kake so na shi duk wannan template din. Da haka wannan ina bayani ne a takaice, saboda idan a cikin yin bidiyon mu mun zo yin project ko kuma mun zo yin editing na wani bidiyo, za mu ga amfanin kowanne. To a takaice dai ka riga ka san kowanne amfaninsa da inda yake, shi yasa nake bayani. Dan haka wannan kuma abin da ya shafi project, batch project ne. Da haka bayan za ka yi amfani da shi ba. Ga okay, ga manage template, ba mu da template libraries, akwai libraries da yawa wanda za mu yi amfani da su a gaba. Import in zaka sa, in zaka exporting, ga sunan. A takaice kenan na abin da ya shafi file. Nan kuma editing, ba mu fara bidiyo bari mu editing. Nan ma modifying, kamar caccanja abubuwa, shi ma ba mu fara bidiyo ba bari mu yi shi. Nan kuma views, abin da shi ma ba mu yi bidiyo ba bari mu yi. Nan kuma export. Export ɗin nan shine ma'anarsa idan ka yi bidiyon kan kai export, ma'ana ka zaka cire shi, ma'ana zaka yi saving kenan. Kamar saving shine ake cewa export, zaka yi exporting ɗinsa ya zauna akan computer ka. Wannan shi ake kira da export. So da haka shi kuma wannan saving ɗin, kana aiki zaka riƙa danna saving, zaka riƙa danna saving, ko da computer ta ɗauke ko wani abu makamancin haka, in ka dawo kayan ka yana nan yayi saving. Shine amfanin sa. Export kuma bayan ka gama aikin ka kana son ka yi ka saita bidiyon ka, a shi za ka yi amfani da shi. Ma'ana kana son ka maida bidiyon ya hau kan kwamfutar ka, ka yi uploading ɗinsa a YouTube, to za ka yi amfani da wannan export ɗin da shi ake amfani. Sai abin da ya shafi shi nan gurin. Nan gurin kuma gashi nan record ne. Da haka kana danna nan, in kana cikin Camtasia recording zai fara, za ka je zai baka option da za ka fara recording. Kamar misalin gashi nan, nan gurin zai ba mu option kamar yadda muke gani gashi nan a nan ƙasa, gashi nan muna recording.
Gashi nan, ga mintin nan da muka yi, daga kaza ga kaza da muka yi. So da haka abin da ya shafi record kenan. So da haka in Allah ya yarda, a bidiyon mu na gaba za mu yi bayani akan yadda abin da ya shafi media da kuma libraries in Allah ya yarda. Don haka a hankali hankali sai mun gama cikakken bayani akan wannan, sai kuma mu zo mu yi project guda ɗaya zuwa guda biyu. Don haka kai kuma mai kallo, in ka kalla kowanne ka ga amfaninsa, ka san amfaninsa, to da haka in ka zo yin aiki ba za ka sha wahala ba. Da haka ina roƙon ka, idan baka yi subscribe ba, da ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar like, domin hakan na ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen kawo mana abin da zai amfani da mu gaba ɗaya. Sannan kar ka manta a daure a yi share domin sauran 'yan uwa su gani su amfana. A nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah, mu haɗu a bidiyo na gaba.